مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى التوحيد الساعي باليسر للقريب والبعيد المبشر للمؤمن في دار لا ينفذ نعيمها، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أي صلاة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ubangiji ya ba da nasara. Abinda ake nema Allah ya jagoranci. Wanda duk ya zo Allah ne da shi gida lafiya. Allah ya ba mu sa'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙungiyoyi ba gare shi ɗan takara ba, haƙƙi ne ya rataya a kanmu mu haɗu mu taimaki waɗannan bayan Allah. A daidai wannan gaba zan ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Baba mu je ka kwanta. Allah ya gama maka aiki. Allah ya gama maka komai. Ko ina cikin garin nan yau da na taru, wallahi akwai wani ɗan yaro na shekara 2 ce, ke ma ɗan arewa kaki? Na ce na san shi. Ya ce da gudu na taho an ce yana Dutsen Ma. Na ce ka san hanyar Katsina? Ya ce eh. Na ce to yanzu zai taho. Ya ce ki kai ni wurin shi. Na ce cikin gari za ni neman ruwan sha. Kai haƙuri. Baba, komai ya riga ya kammala, Allah ya riga ya ida. Muna sauraron lokaci.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ɗan takarar majalisar tarayya mazaɓar Kurfi da Dutsin-Ma, mai girma ɗan masanin Maraɗin Katsina kuma ɗan masanin Kurfi da Aliyu Rabi Kurfi, a shugabar da ta sanadiyar tara matan nan bayan Allah, a Hajiya Dijama, a assalamu alaikum. Muna yara, idan muka je tashe cewa muke yi mun yi sabon labari za a sa mata aljanna. Ko ba ku san wannan ba? Kun san abin da ya sa aka ce za a sa mata aljanna? Saboda amana da ke gare ku da alƙawari. Sannan kuma ga ku da haƙuri. Ku saurara. Mata ana auren ku, ana auren huɗu, amma maza ba su yarda su auri biyu. Sai mai haƙuri ke wannan. To ni ba a gwamnati a gurguje a saurara hajiya. Tsakani da Allah, duk mutumin da ya tara waɗannan matan suka ce suna tare da shi, tsakanin da Allah ba abin da ya ma ya kamata ma Allah sai godiya. Wallahi an ci sai da a lokaci. Kullum mai girma gwamna idan ya je taro za ku ji ya ce mata, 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 wallahi amana ke gare ku. Ba ni mun cewa na je ƙasar Tsauri shekara ta 2015, sai na gamu da wata mata ta ce in ba ta wani abu, sai na ba ta ₦5,000. Wata rana mun je neman ƙuri'a kwanaki kafin zaɓen mu, sai ta gani ta ce, ka san wannan 5,000 da ka ba? Na ce a'a. Ta ce akuya ta saya, amma yanzu akuya har ta yawa, har ta yi maruƙa guda uku. Saboda me? Saboda tanadi irin naku. A mai girma Alhaji Aminu Ɗan Arewa.
Ina tabbatar maka da cewa duk mace da ka gani nan, wallahi babu yaudara. Idan suna yi, suna yi, in ba su yi, ba su. Kuma kai Allah ya taimake ka, farin jini gare ka kamar naira. Kowa son ka yake saboda abinka na jama'a ne. Mata, tarihi ya gwada ba a taɓa samun ɗan ba irin ka. Kiran da nake yi gare ka, matan nan yadda ka ɗauko empowerment kana yi, ina roƙon arziki don Allah dan Annabi, duk macen da ta zo wurin nan ka sa a ɗauki sunayenta, ka sa su cikin empowerment, ka ba su jari. In ka ba su jari, na tabbata har ga Allah za a rage aiki. Saboda haka ni na shaƙa kuma na yi waya da wasu matan nan, sun ce suna yin ɗan arewa tun daga sama har ƙasa. Ko kun gaya ma ba? Kun yi alƙawari ko ba ku ce mun ba? To Ubangiji Allah shi ba mu sa'a, Allah kuma sa ku yi alƙawari kuma sa'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma ɗan takararmu, Aminu Aminu, mai girma shugaban ƙaramar hukuma, Alhaji Shehu Coordinator ta wannan taro, Hajiya Sauran shugabanni waɗanda suka assasa wannan taro mai albarka, ‘yan uwa, iyaye, yayye, ƙannai, matan da suka samu zuwa wannan taro, jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Domin dama iri daban-daban. Taron da muka yi 'yan kwanakin da suka gabata, na yi bayani akan muhimmancin mata, wanda a wannan lokacin na faɗa cewa kamar yadda Bahaushe yake cewa ko ana yaudara fidda uwa ake. Kuma daga baya na duba ayoyi daga cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuna fifiko ga iyaye mata fiye ma da ainihin iyaye maza. Kamar yadda Annabi Muhammadu ya zo mana duniya, ana yin riƙon amana da riƙe amana. Ne waɗanda in kun ce a yi, to lalle kam aiki. In kun ce a'a, wanda kuma ba mu fatan haka, to a'a kenan, Allah ya kiyashe mu da firgicin Allah. A wannan zaɓe da zai zo, ba mu da wani ɗan gata, ba mu da wani wanda muke ikirarin cewa zai iya zuwa ya kamanta adalci ya kula da ku kamar yadda kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen taimakon maza kamar wannan ɗan tahaliki da muke da shi. Mun duba gabas har iyakar gaban gabas, mun duba yamma har iyakar iyakacin kudu, mun duba gabas har iyakar yammacin gabas, mun duba sama har iyakar kallon mu a sama inda ɗauke jama'a, mun duba ƙasa gwargwadon hali iyakar idanu. Ba mu ga wani ɗan takara da ya fi dacewa ba sai lokacin
Zuwa arewa, a nan ne muka ga ainihin ɗan arewa. Gabas ba mu gan shi, ba mu ga ɗan yamma ba, ba mu ga ɗan sama ba, ba mu ga ɗan ƙasa ba. Amma muna dubawa arewa muka gano ɗan arewa. Don haka muna yin imanin cewa babu wani ɗan takara a yau, kuma ba a yi shi ba a jiya, ba a yi shi ba a shekaran jiya, kuma da wuya a yi shi gobe sai dai a yi. Maganar cewa mutumin nan yana da tausayi, yana da jin ƙai, ya riga ya zama ƙauyanci ma a Kano. Maganar cewa jajirtaccen mutum ne mara tsoro wanda zai iya shiga ko'ina a ƙasar nan domin ya nemo mana haƙƙoƙinmu, wannan mun tabbatar da zai iya yi. Mun yi imanin cewa idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin ɗan Masar da ɗan arewa, alhamdulillah, zuciyar mu kwance take, ko ba komai saboda mun yi imani waɗanda suke shugabancin waɗannan al'amari, waɗanda suke shugabanni ne na da'awa, tabbas za su iya ƙoƙarin su su tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. ‘Yan uwa, iyaye, mata, ƙannai, yayye, Allah ya albarkace mu baki ɗaya, Allah ya albarkace mu baki ɗaya, Allah kuma ya sa albarka a 'ya'yanmu baki ɗaya, Allah ya mana jagora ya shige mana.